A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau na sake dawowa da muhimmin bayani ko kuma muhimmin magani da nake so in bayar domin magance matsalolin basir mai tsiro. Matsalar basir mai tsiro wata lalura ce mai girman gaske, duk da cewa a bidiyoyinmu na baya mun yi bayanai kala daban-daban na wasu nau'ukan magunguna wanda mutum zai iya amfani da su domin samun waraka. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa suna cewa sun gwada kuma sun ji daɗi, suna fatan alkhairi. Sabida jin daɗin hakan, mu ma in Allah ya yarda a yau kuma a yanzu zan sake kawo wani maganin daban domin sauƙaƙawa masu amfani. Akwai itatuwa waɗanda na yi bayanansu a bidiyon baya na irin magungunan da ya kamata mutum ya haɗa domin magance matsalar basir mai tsiro. Amma irin waɗannan itatuwan sukan kasance ana yawan samun su ne kawai a iya arewacin Najeriya ko kuma in ce ƙasar Hausa. Sabida haka a yanzu waɗanda zan faɗa za su iya zamantowa ana samun su ne a kusan ko'ina in dai wato akwai irin kantuna irin na Islamic chemist, insha Allahu za a samu maganin wannan matsala da yardar Allah.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Zan yi bayanin magani aƙalla kala biyu zuwa uku wanda mutum zai iya amfani da su domin kawar da irin wannan matsala. Akwai na sha a cikin maganin, sannan akwai wanda mutum zai iya yin amfani da shi wajen shafawa a inda tsiron yake fito masa. Ba wai ina nufin a riƙa matsi ana turawa can ciki ba, hakan yana iya ƙara girman tsiro na mai fama da matsalar basir. Sabida haka shafawa kawai ake yi daga baki-baki. Abin da ake amfani da shi domin shafawa, na farko ana samun man kanamfari da man na'ana'a, sannan sai a samo wato ainihin kanwa. Kanwa wata aba ce wacce kusan a ko'ina ana samun ta, ba wai sai yankin ƙasar Hausa ba. Ana samun ta a yankuna irin na Larabawa, ana samun ta a yankuna irin na Turawa da makamantan haka. Sabida haka za a daka kanwan nan kowace iri, babu zaɓi, kowace iri ta samu za a iya yin amfani da ita. Za a daka ta tai laushi sosai sosai ta yi gari. Idan ma akwai abin tankaɗewa, za a iya tankaɗewa a fitar da garin, tsakin a mayar da shi gefe. Daga nan sai a ɗebo wannan man na'ana'a da man kanamfari kamar cikin cokali ɗai-ɗaya, sai a kawo wannan kanwa wacce yawanta ba zai wuce rabin cokali ba, sai a zuba, sai a kwaɓa, sai a samu wani abu haka da za a iya zubawa a rufe. In aka rufe, daga wannan lokacin duk sanda mutum ya yi wato bahaya, wato tuburarsa ta fito ko tsironta ya bayyana, idan ka sa hannu ka mayar, tunda akwai wasu suna mayar da shi da kansu, wasu kuma.
Sukan bar shi ne sai ya koma da kansa. In wanda sai ya koma da kansa ne, kawai sai ka riƙa lakatar wannan mai da ka haɗa da kanwa, sai a riƙa shafawa a gurin. Idan kuma wanda suke mayarwa ne da kansu, bayan an mayar sai a ɗauki wannan mai sai a riƙa shafawa daga baki-bakin wurin. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙin abun ya daina fitowa da yardar Allah. Sannan sai abu na biyu shine maganin da za a iya amfani da shi wajen sha domin kawar da matsalar basir mai tsiro. Ana haɗa magunguna kala huɗu. Na farko akwai ganyen zaitun, na biyu akwai ainihin ‘'ya'yan habbatus sauda, na uku shine ginseng, na huɗu kuma shine ganyen mangwaro. Wa'innan abubuwa za a iya yin garin su, mutum ya riƙa kwaɓawa da madara ko da zuma ana sha. Idan aka so kuma za a iya wato tafasawa a riƙa tace ruwan, mutum yana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare idan ya tsananta kenan. Idan bai tsananta ba kuma za a iya sha sau biyu a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, in dai basir mai tsiro ne ko mai zubar da jini ko kuma wanda yake haifar da ƙullewar ciki, za a samu sauƙinsa da yardar Allah. Haka kuma akan yi amfani da wani nau'in maganin domin samun wato a riƙa zama a cikinsa. Ba komai ake amfani da shi ba sai saiwar dabino. Mafi yawa akan samu dabino a yankunan Afirka da wasu daga cikin ɓangarori irin na wato Larabawa. Don haka akan samo ainihin saiwar mangwaro ko saiwar dabino. Ita wannan saiwar dabino akan zabka ta a ɗora a wuta a tafasa, in ta tafasa a ɗan sa ‘yar jar kanwa kaɗan, sai a bar shi ya ɗan huce, sai a riƙa shiga ciki ana zama, ko kuma wato a riƙa ɗan sa tsumma ana ɗan gaggasa bayan da shi. In Allah ya yarda, shi ma in dai ɓangaren basir mai tsiro ne, wannan maganin yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da wannan matsala cikin taimakon Allah. Sabida haka duka-duka a nan zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.